Kuma muna roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya ƙasar mu na Najeriya. Kuma muna ma 'yan sanata da 'yan majalisa masu hankali a cikinsu wanda suke so kalmar zaman lafiya, wanda suna kallon fitinan Falastin fitina ce na abin da ake kira insaniya, dan adam. Ka ajiye kiristancin ka a jefe, ka ajiye kowane irin addini jefe, ka kalli waɗannan da suke mutu. In kana da iko ne ya kamata ka yi, wanda ake kira hakkin dan adam, wanda turawa suke faɗa, wanda Allah ma ya ce mu ma bani adam ne, ka taimaka. Ko arne ne yake buƙatar ka cece shi, ka cece shi. Arne ka cece shi, arne in ya shiga wani hali ka cece shi. Ku duba kariyar Palestine, yara da ake kashewa, mata da ake kashewa. Yan majalisa ku hada kanku, Najeriya ma su fita su bi layin al'umma su ci abin da ake turne. Shirun nan da wasu abun mamaki da suke so su mayar da abun kamar kiristanci ne, suna goyi bayan Bayahudi. Bayahudi bai sai Allah ya ci Annabi Isa ma ba, baranta ne goyin su ba. Annabi Isa da kansa shi na annabi wanda mu in ka inkara ne bai addini annabi Muhammadu, mutum da inkara annabci Annabi Isa kafiri ne. To Yahudu ba su yarda da kiristanci, ba su yarda da Annabi Isa ba. Kar ku shiga da wani zancen kiristanci ku zo kuna gan cewa kuna goyi bayan Yahudu, ba su doke ku kawai ba, kuma ba komai ba wajen Yahudu ila yawmal kiyama. Amma ku kalla abin da ake kashewa da abin da ake wannan, ku tausaya musu. Kasa mu baya buƙata wani a ce wani yaki ne wanda ya shafi yan Kirista da musulmi, wanda ku daina wannan abin da muke ciki ya ishe mu. Ku roki Allah, Allah ya ba wanda suke da hakki, Allah ya ba su hakkinsu. Wannan shine daidai. Arna ma yanzu sun waye, sun gan cewa ana cuta mutane. Ya za a kashe mutum da cijo mai shekara 80, a kashe mace mai ciki, a zuba bambar daidai ranar, ku ce wai Isra'ila kwaci kansa? Wace irin kwaci kai ke yi? Kasansa ne? In kasansa ma an ware masa nasa, ga yadda za su a ba waɗannan mana su mana a zaman lafiya. Duk bala'in duniyan nan, fitinan duk duniyan na ba kansa ba ne. An sayar Malam Umar, matasa ba sa karatu, ba su da wurin zama, ba su da kasa, ba su sa shiga kasan wani ba fiye da shekara 60. Abin da sun sai fara kenan. Waɗannan yaran ba karatu, babu zance aure, kuma Isra'ila suna da karnuka, a kama wanda ka gani a kashe shi, a kulle shi, a masu fiye da yadda aka gani dama, a ce a zaman lafiya.
Ba zai yi ba.
Ko yanzu aka gama in Gaza, aka gama yan Falastin, wallahi billahi da za a kwaci Isra'il. Musulmi da al'umma suna zuwa, kadiyan ba zai kare ba.
Gaskiya ne.
Yanzu a ce sun gama Hamas da sauransu, irin abubuwan da ya shiga al'umma da musulmi da mara musulmi, rashin tausayin da Isra'il ke yi, za a ke Isra'il nan gaba komai daidaiwa.
Tabbas.
To Najeriya ta fito da 'yan majalisa su fito da sunansu, abin da ake ba daidai ba ne, yaƙin da ake ba daidai ba ne, ba munafinci ba ne, kuma ba shi da alaka da zancen kai Kirista ne ka fada kaza, bai shafe mu ba. Namu ishe mu, abin da muke a nan ya ishe mu.
Gaskiya ne.
Mu sa mu roki Allah, Allah ya buɗe ma arziki kasan mu, Allah kuma ya sa fitinan masu sata dan adam da masu abin nan mu, Allah ya sa mu namu a gama lafiya, amma kar mu shiga abin da ba za mu iya ba.
Malam.
Shi sa muna roƙo Allah da 'yan majalisa da 'yan sanatoci da bayan Allah da suke goyi baya Najeriya mata fita ta bin al'umma ci abin da ake ba daidai ba ne, muna tare da su, kuma Allah masa albarka. Kuma duk wanda yake son fitina, kunna wani fitina Najeriya, wallahi muna masa Allah ya sa, kuma muna ta masa addu'a, kuma kowa ya shi Allah gashi ga kai ka damka shi. Kasan zaman lafiya muke so.
Gaskiya ne.
Muna son zaman lafiya, muna son komai. Kuma duk malamin da baya Falastin idan na fatawa baka can, fatawan ba naka ba ne. Ko shugabannin Larabawan kuma bai kamata mutum ke zagin su ba.
Na'am.
Tsine ma shugabanni cewa ba ce komai ba, wanda ba sa addu'a. Addinin mu bai sa mu zo muna tsine ma Shugaban sojiya ko shugaban Larabawa mu ta tsine masu ce ba, a'a, ba su me suke yi ba, ko ba su yi mangana ba, ko yake fito ke mangana ba, kuma kan kuskure suke, ka yi masa addu'a na shirye su.
Shikenan.
Su shiga ciki ko ba su shiga ciki, zancen Falastin Allah ya riga shiga ciki.
Allahu akbar.
Allah ba zai bari abun ba. Kana ga yadda yake tafiya, Allah shine kan fi'at kalilat ne.
Galabat fi'atan kathira.
Eh, Allah shi ke tafiyar harka. To kar mu soki uka, mu doke uka, mu soki kanmu. Shugabannin namu daina tsine masu. Kan tifiki da wannan ta tsine ma shugabannin namu, da na musulmi ne da na duk ko ina da Larabawa, da a daina tsine masu. Na ga wasu sun samu fursa a zagi shugaban Saudiya, a zagi shugaban, a zagi wanda ya fito da sharinsa a bayyane. To wannan kuma shi ya gyawo. Amma dan Allah a tattara musulmi da ma kafiran da suke taimako a zaman lafiya, a hadu a ƙwace wannan kasa. Saboda ba dalilin da musulmi saya ina ta zagi shugabannin musulmi da wannan abu. A masa addu'a, ko kurakurai suka yi, ci Allah shirye su, a masa nasiha, a nuna masu su shiga zancen Falastin ko ba su shiga ba, Allah ya riga shiga ciki, Allah yarda. Ba wanda suke waje suna fatawa cewa
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.